Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A ‘yan uwa, zan tunatar da mu abin da muka sani ko abin da muka ji. Wato zan so na yi magana ne akan mawadata wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu, ya mallakar musu da dukiya. To lokaci ya zo da su fitar da dukiyansu su taimaka wa mutane, su taimaka ma al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukiyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata su da shi. A taimako, ka taimaka musu da abinci in wadatan ka ta kai ragunan layya, duka wannan abu ne wanda ya kamata ka taimaka ma wa'inda ba su da shi, ka fidda su daga ainihin maraci da suke ciki wadda ba su da shi. Wato duk abin da ka taimaka wa mutum da shi, in ka yi shi don Allah, Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma dai saka ma, kuma dai musanya ma ci da abin da ainihin ya fice. Shi yasa Allah yake ce mana: wa bashiril mu'minina bi rabbihim min Allah fadlan kasira. Kama mu'minai albishir cewa musu albishir zuwa ga Allah, Allah shi ɗin nan yana da falala mai yawa. Falalan Allah tana da yawa, kuma ka taimaki Allah, ka taimaki bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Idan ka ɗauki naira 10 ko naira 5 ka ba ma mutum, to idan Allah yadda Allah zai musanya maka da shi. Kuma kar ka ce kai ka cire naira 200 ko 500 ka ba ma mutum ka taimake shi, kana kamar yayi kaɗan, kuma ba za ka iya shirya 10,000 ko 100,000 ka ba shi ba. To ya kamata dukkan wata ka yi taimako daidai wadatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ko ya baka, saboda Allah ne ya umarni ya ce ku yi taimako da dukiyanku ta hanyoyi na alkhairi, inda Allah yake ce mana: ha antum ha'ula'i tud'auna tunfiqu fi sabilillah wa minkum man yabkhalu fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara'u wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalukum. Ha antum ha'ula'i, da ku masu dukiya Allah ke yi. Idan an ce masu dukiya, kar ka ɗauka sai wanda ya tara miliyon 500 ko biliyon 600 ko 300. A idan ka mallaki naira 20,000, kana sakun cikin layin masu dukiya, don wani har ya mutu bai taɓa mallakar naira 20,000, wani har ya mutu bai taɓa mallakar naira 10,000 nashi na kanshi, ajiyayyu zonannu. Amma kai Allah ya wadata ka, ka mallaka kusan 500,000, to ai kana cikin ha antum ha'ulai, kana cikin masu dukiya. A angonku kowa yake da 10,000? To 20,000 ko 30 da kake da su, ɗauko ko naira 10,000, fito ka raba ma al'umman Annabi, ka sayi shinkafa ko ka sayi wani abu ka raba ma al'umman Annabi, ka taimake su a lokacin da ake bukatan dukkan musulmi ya yi murna, ya yi farin ciki, saboda ya ɗabbaka wannan sunna ta laiha. To amma Allah ya ce wasu mu ba su yi, wa minkum man yafqala, amma wasu sun rafkana game da taimako. To fa inna ma yafqalu an nafsi, duk wanda bai yi ba ya maransa, wallahu al-ganiyyu, Allah subhanahu wa ta'ala mawadashi ne. Kar ka ɗauka in ka taimaki wani kaman ka rage ma Allah wani ɗawaini, a'a, ka taimake shi, a'a, in kai ma kai muka kama. Fa inna ma yafqalu an nafsi, duk wanda ya yi maransa, wallahu al-ganiyyu, Allah mawadashi ne, wa antumul fuqara'u, mu bayi mu ne mabukata. Wa in tatawallu, kuma idan muka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah dai canja mu. Sai ka duba yau wane shine mai kuɗi, shine mai arziki, to dalili watakila baya taimako, ba a zuwa nemi alfarma, baya aikin addini, baya ibadodi, Allah sai ya canja dukiyar ya mai da shi wani gida. Sai wancan gidan kuma daman ce yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalukum. Allah sai ya canja su kuma ya kawo wasu kuma ba su zama kamar shi, sai ya dawo na da sani. To daga dukiya idan an baka ita, dukiya amana ce, kuma an so mutum ya sarrafa ta ta hanya da yafi kyau. Tud'auna litunfiqu fi sabilillahi wa minkum man yafqalu fa inna ma yafqalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara'u wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalukum. To idan Allah ya baka dukiya, ka yi taimako da ita, ka gina ta akan hanya mafi kyau, Ka tsara ta akan hanya mafi kyau, ka taimaki al'umman Annabi, ka taimaki duk wanda ya cancanta a taimake shi, taimake shi. Kada ka hangi gaba, hangi baya. Duk mutum da yake hangan gaba, to baya, yake hangan gaba, baya hangan baya, to baya cikin masu gode ma Allah. Ai baka sanin kai waye sai idan kana duba kasa da kai. Amma duk lokacin da yake duba sama da kai, to kai a kullum baka cikin masu godiya da Allah, kuma kullum baka da lokacin godiya wa Allah, sai dai kai kan kullum Allah bani, Allah bani, isa mu iso wacce. To yaushe ka gode ma Allah akan ni'iman da ya ma? Yaushe ka gode mishi akan ni'iman da ya ma? Kuma a cikin suratul Yunus ya ce mana: ya ayyuhan nasu uzkur ni'matillahi alaikum, hal min khaliqin ghairillahi yarzuqukum min as-sama'i wal ardi, la ilaha illa Allah, fa anna tufakun. Ya ce dukkan ɗan adam ku tuna ni'imomi da na muku, ku tuna ni'imomi da na muku. Wasu ni'ima Allah ya baka lafiya, ya baka hankali, ya baka ƙarfi, ya baka sana'a, ya sa albarka a cikin sana'an, baka da sisi, ka mallaki sisi, baka roko, kai da a roka, baka duba wannan ba. Kullum kai kana hangon alhaji wane ya yi gidan mai kaza, ya sai trailer kaza, tankoki kaza, kai ma burinka, kai ma burinka, kai kamar. To yaushe ka tuna ni'imomin da Allah ya ma har ka zauna ka gode mishi? Haka ka tuna wannan ba. To kuma duk mutum da baya tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, to wallahi rayuwar shi sai a hankali. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya karfafe mu. Wala tudi'il kafirina wal munafiqina wada'a ila Allah wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Wala tudi'u, kar ku ciyar da kafurai da mushrikai da munafukai, ciyar da su illa ne. Mutum in ka tabbatar da shi kafiri ne, ka ba shi abinci ya ci ya koshi, ya ji lafiya, ya ji ci normal, zai tafi kafirci. Wal munafiqina, ko idan ya ci ya koshi, hankalin shi da zai tafi aikin munafurci. To wa'innan kar ka ciyar da su, kar ka ciyar da su. Wada aka kira su zuwa ga Allah, wa tawakkal, ku yi tawakkali ala Allah, zuwa ga Allah, kafa billahi wakila. Wannan in ka musu gargaɗi, ka kira su, ka musu da'awa, suka dawo wajen suka fidu, to wannan ka taimake su. Amma mutane suna kafirci, suna munafurci, yadda kaga munafiki da kafirin nan fa, wallahi kowaye yake daga ɗaya daga cikin wannan matsayi guda biyu, wallahi rayuwar sai a hankali. Kuma kar ka zamto cikin masu hana a yi taimako. Wa yamna'una al-ma'un, kar ka kasance cikin masu hana taimako. Don Allah ya ce: ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'una. Masu jinkirta sallah da kuma masu hana aikin alkhairi, masu hana ai masu taimako su taimako. To kar ka dawo mutum, duk gabanka da mutum, duk hasadanka da mutum, in har mai dukiya ko mai kaya ya ce yana bukatar ya taimaki wani, to ka bar shi ya taimake shi. Kar ka tunkuɗe alkhairi ga mutum mumini. Kar ka kasance cikin masu tunkuɗe alkhairi ga mumini. Kai ka dawo kai ne waja alkhairu, kai ne mai jawo alkhairi ila abdi akan bayi. To lokacin taimako kuma ya zo. A yanzu ana cikin wani yanayi da na ha'ula'i, komai ya yi tsada na rayuwa. Mawadatanmu muna kira, ku fito ku taimake mu, ku fito ku taimake mu a wannan lokaci, saboda mu ma sallan nan mu yi ta da farin ciki da walwala. Ku fito ku taimake mu. Annabi ke ce ma wani hadisi, wai mutum idan ya ciyar da mutum guda biyu, Allah zai masa gini a cikin aljanna. A'a, ba wai an ce ka ciyar da mata da miji ba. Ba ka ciyar da mata da miji ba. A'a, idan ka zo yin kyautan, idan ka ba su shinkafa haɗa da nama da tattasai, kaga ka musu kyautan tuwo da kyautan miya. Amma idan ka ba su kyautan tuwo babu miya, kaga ka ciyar da ɗaya, ba ka ciyar da ɗaya ba. To wannan hadisin shine abun da take nufi kenan.
Duk wanda ya tashi taimako, ka yi taimako, ka haɗa abu guda biyu. Ka haɗa abu mai guda biyu. In za ka yi kyautar riga, haɗa da riga da jamfa da hula da takalmi, kaga duka ka ciyar da su. To wannan shine nasiha ko jan hankali ko tunatarwa da nake so na mawadatanmu wanda Allah ya ba su dukiya a hannunsu, ku fito ku yi taimako, ku taimaka ma al'umma a lokacin da suke bukatan taimako. Ku taimaka mana. Allah ya ce ku taimaka mana, in ba ku taimaka mana ba zai ƙwace abun. Kuma kar ku kasance rubbama yawaddu alladhina kafaru zarfun yakulun. Buri ya shiga cikin zukatanku, ku dinga jinkirta ayyukan alkhairi, ku dinga nesantar da kawunanku game da aikin alkhairi. To wannan rayuwanku fa akwai damuwa, akwai matsala. Don haka ku tashi kai tsaye, ku fito ku taimaka ma al'umma, ku fito ku taimaka ma bayin Allah, yadda da ku da yaranku da iyalanku da danginku da ku yi sallah cikin walwala da jin daɗi da farin ciki. Kar ku bar makwabtanku da iyakancin nama, kar ku bar makwabtanku da ainihin arnin kashin laihanku, da ku da su duk ku fito ku walwala ku lokaci guda ɗaya da ta wuce. Kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Ba wai ka zo ka yi layya, ka yanka ɗan nama ɗan wadda ko ɗansa jinjiri da aka yaye zai cinye wannan naman, wai ka mishi sadaka. Kana da wadata, kana da dukiya, ka yanka shanu, ka yanka rago bakwai ko takwas. Duniyan ba za ta kare bare naman da ka yanka. Don haka al'umma, ku fito ku yi taimako da dukiyanku. Ku fito ku yi taimako da dukiyanku. Ku fito ku yi taimako da dukiyanku a lokacin da musulmai suke buƙatar taimakon dukiyanku. Allah ne ya ba ku, ya zaɓe ku, ba wai kun fi mu hankali ba, ba kun fi mu lafiya ba, ba kun fi mu tunani ba, ba kun fi mu son Allah ko sanin Allah ba, amma Allah ya ware ku ya ba ku, saboda Allah ya ce, "Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Yana azurta duk wanda yake so. Kuma wani dukiyan alkhairi ne a gunsa, wani dukiyan sharri ne a gurinsa. Kar ka ɗauka kai Allah ba kai yake so mu ba so mu, dukkan mu ɗaya muke a gurin Allah. Dukiyan ma Allah ce fitina ne. Yace, "Innama amwalukum wa auladukum fitnatun." Dukiya da yara fitina ne. Fa inna Allaha indahu ajran aziman, kyakkyawan makoma da komai yana gurin Allah subhanahu wata'ala. Amma kullum mu kasance cikin masu rowa, kar mu yi haka ba. Allah idan ya baka, ka nemi dukiyanka dan ka nemi aljanna da ita, ka kwaikwayi su Sayyidina Abubakar da su Usman da su Umar, wanda za su ɗauki dukiyansu kaf su yi taimako da shi. A tambaye su, me kuka bar ma iyalanku? Ce, mun bar muku Allah da manzonsa. To kuma ku yi taimako, ku yi taimako da dukiyanku, ku taimaka ma wa'inda ba su da shi. Wannan shine takaitaccen tunatarwa ko nasiha da zan yi ko kira da zan yi zuwa ga masu ainihin dukiya. Sai kuma ina son rufe magana ta ta yau a wannan shafi, wato ya ayyuhal ladzina amanu uzkurullaha zakaran kasiran. Mu kasance cikin masu yin zikiri. Duk wanda ya imani, ba a ce musulmi ba fa. Kaga nan Allah ce, ya ayyuhan nasu uzkuru ni'matillahi, dukkan mutane Allah yi. Nan kuma sai ce, ya ayyuhal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, uzkurullaha, ku tuna Allah, zakaran kasiran, kuma ainihin ku yi zikiri, zikiri mai yawa. Ku kasance da abokanayenku da komai ɗinku da mutane masu zikiri zuwa ga Allah. Ku kasance da masu zikiri ga Allah, masu tawali'u zuwa ga Allah, masu salatin annabi. Ku dawo su ne abokanayenku gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu iko, Allah ya hore mana, ya albarkace mu, Allah ya ba mu abun da za mu ci mu sha, Allah ya sauwaka mana tsada, fitintunu, kwanciyar hankali Allah ka ba mu, Allah ka kare mu da fitintunu da sharri da masifa da bala'i, Allah ka kare mu da shi, ka sauwaka mana su, bi jahi nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa inna Allah.